Gaskiya gaskiya, duk uba ko uwan da ke hana 'ya'ya alkhairi, to ba su gode ma Allah ba. Wannan nau'i ne na butulci. Domin Allah ya baka ɗa shiryayye ko ‘ya shiryayya tana alkhairi ma dangi, to ai kai kake yi. Kwanan baya muna karatu mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu min sa'il insani. Ɗan da ka haifa ko yadda ka haifa yana daga cikin aikin da ka yi a duniya. Alƙur'ani kuma ya ce wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Ba za ka ci gajiyar wani aiki na wani ba sai abin da kai kai. To sai Annabi ya ce alwaladu min sa'il insan, bi ma'ana in ka haihu kai tarbiyya, duk wani aikin da yayi na ibada ko na alkhairi ko na da'a ko na ihsani, ana fatan yadda ya samu kai uba ke uwa za a baku haka. Ko wannan bai ishe ku godiyar Allah ba? Wani ɗan shi fasata yake yi, kullun ya kwana yana addu'a Allah ya shiri mudi. Kai Allah ya baka ɗan haƙƙi halal yake nemowa, yana ƙoƙarin ya kyautata ma ‘yan uwanka, yayyinka, ƙanninka, ‘ya'yanka da sauransu, amma kana hana shi, kana mashi fada. Ina tsoron kakka zama manna'il lil khair. Wasu mutane an yabe su sukan zama Fathul lil khairi magaliqul lishar, su suka fi kowa a wajen Allah. Wasu kuma sukan zama magaliqul lishari mafatihun magaliqul lil khairi mafatihul lishar. Wato Allah na amfani da wasu jama'a sai ya mai da su mabuɗai na buɗe ƙofofin alkhairi, makullan kulla kafafen sharri. Wasu kuma su zama mabuɗan buɗe kafafen sharri, makullan kulla kafafen alkhairi. Muna fatan kakkazan cikin na biyu uba mai wannan da uwa mai wannan hali. Kai da za ka zuga ɗanka ya aikata alkhairi don ka sami ladan kai ma, to shi kenan ka sa shi rowa, ya zama marowaci. In ka mutu ba zai taɓa maka sadaka ba, ba zai taɓa maka addu'a ba, balantana ya gina masallaci ya ce la'abi wa ummi. Kuskure ne babba, kuma wannan yana nuna baƙar aniyar da ke cikin zukatan irin waɗannan iyaye. Ba su da nufin alkhairi, ba su da nufin taimaka ma 'yan uwa. To Allah in ya taimaka musu ya kai iya? Bayan da za ka yi, wanda kake ƙin shi da riga sai ka gan shi da babban riga. Eh, wanda ka kore shi ka ce ba ka sanya ɗaki sai ka gan shi da tankame mai gida. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Arzikinmu ba yana hannun kowa ba ne, yana hannun Allah ne. Wa fis sama'i rizqukum. Saboda haka menene na irin waɗannan iyaye? Dan Allah ku ji tsoron Allah. Allah ya kiyaye mu. To malam, mu je a tsaya haka nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. فرعون كينا لعنة الله عليه. Jiya mun ga yadda Annabi Musa yake jero hujjoji da dalilai wanda ya rusa duk wani tsari na fir'aunaci. To Fir'auna ruwa ya ƙare maɗan kada, bai da hujja, bai da dalilin da zai fuskanci dalilan Annabi Musa da hujjojin Annabi Musa. An ƙure hankalinsa, dama bayi da shi. An kulle bakinsa, bai iya bayani. Yanzu zai amfani da ƙarfi da zaluncin da ya saba, dama azzalimi ne. Ƙala, sai ka da baki ya ce ma Annabi Musa da Harun, La in ittakhasta ilahan ghairi, wallahi in ka maida wani ba ni ba Allah, ka riki wani a matsayin abin bautanka ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, na rantse da Allah sai na saka gidan yarin ka mutu a ciki, ɗaurin rai da rai. Na sake jin bakinka ya ambaci a bauta ma Allah ba ni ba. To kun ga wannan shine at-tawagiya, duk wani tsagiya na duniya abinda yakan amfani da shi. Yasa Barudi Allah.